Allah sarki. Mutuwa ta yanke min hanzari. Na bar aikin soja na dawo gida ne saboda in ji daɗin rayuwata da matata. Ashe hakan ba zai wanzu a duniya ba.
Duk wanda ya haƙuri da hukuncin Allah zai samu lada mai ɗimbin yawa. Ka ɗauka wannan matsalan a matsayin ƙaddara take.
Ba ni da wani buri da ya wuce yanzu in ba wa yarinyar nan ilimi. Ta shahara, ta samu ɗaukaka, ta kai matsayin da ba a taɓa tunani ba. Saboda ni na rasa hakan sakamakon bani da takarda. Zan ci gaba da aiki a gona gadan-gadan saboda riƙa tara kuɗi, in samu asusu, in saka kuɗin da na samu a noman da kuma kuɗin da ake biya na na fansho. Da wannan kuɗin zan riƙa amfani in mata tanadin samun ilimi mai kyau.
Gaskiya ne. Ka gode ma Allah Bilkisu ta haifa ma 'ya mace. Ka cika burinka kenan.
Haka ne. Zan sa mata suna Bilkisu. Ma'ana sunan mahaifiyarta. Ka je ka kira liman. Ka gaya mai cewa ya zo ya mata huɗuba da suna Bilkisu.
Labarin Barde zanyo biyawa. Barde yana san ɗiyarsa yayi kulawa, ya ba ta tarbiyya iya iyawa, yana santa dan so ba sa rabewa. Wata
Ke Bilkisu, sai ka ce wata mutumiyar arziki. Ga yankin nan ki wanke su, sai ki zauna kamar wata mutumiyar arziki. Ki wanke su, kina ji na ko?
Bilkisu? Me yake a wajen wanki ke kuma? Eh? Ba dai wanki aka baki ba. Waye baki wanki a cikin gidan nan?
Ni ce nan na saka ta.
Kika saka ta wanki?
Eh.
To ina so ki sani, ba na haifo ta ba ne don ki riƙa sata wanki. Kin ji ko?
Menene amfanin Bilkisu a cikin gidan nan in dai har ba za ta yi min wanki ba?
Ba na haifo ta ba ne don ki riƙa sata wanki.
Kai matsalar ka kenan. Gaba ɗaya baka son laifin Bilkisu. Ka sangarta ta.
Yanzu laifi ta miki kika bata wankin?
Muddin ina cikin gidan nan a matsayina na matarka, dole in sa Bilkisu ta mun wanki.
Lalle ashe zaman gidan nan zai gagare ki kenan. In dai akan Bilkisu ne ta yi wanki. Shikenan. Naji ki je gidanku na sake ki saki ɗaya.
Akan Bilkisu?
Ƙwarai akan Bilkisun. Komai zan iya yi akan yarinyar nan. Iya nata kenan ko? Naki ki je. Bilkisu zan zo in wanke miki. Tun kina ɗanyen goyo, na hau hidimar kula da rayuwarki. Saboda ba ni da wani buri illa ki sami ilimi. Dan shi ne kaɗai abin da ya rage wa talaka a rayuwa. Gashi Allah ya sa kin girma. Har kin ci jarabawa shiga jami'a. Ina murna zan kai ki jami'a. Sai dai kuma kash. Ina gudun hanyar da kika ɗauko ba za ta sa hakan ya ɗore ba. Wannan al'amari na tsayawa da samari. Idan kika ci gaba da wannan hanyar, kin zama tamkar ina bacci ne kika tada ni. Kin ga ba zan ci gaba da mafarkin da nake ba kenan. Hatta aure na ƙi ne ba don komai ba illa saboda ki samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Idan ba za ki manta ba, akwai matar da na auro, amma sanadiyar gallaza miki da take yi na sake ta. Saboda me? Hakan yana iya janye hankalinki daga nutsuwar da ake samu haƙi karatu.
Baba, insha Allah ba za ka sake cewa da ni bari ba. Za ka same ni a mai bin umarninka ko a bayan idonka ne tamkar a gaban idonka. Daga yau burinka shine nawa, mafarkinka shine muradina, farin cikinka shine abin nema na baba, ba zan sake saɓa maka ba.
Na gode. Allah ya mai albarka.
Kai mahaifina ne, hakkinka ne in maka biyayya. Ban cancanci ka gode min ba, haka na fuskanta daga makaranta.
Allahu akbar. Wato ilimi har ya fara aiki kenan. Bilkisu, akwai wani abu da nake so in ƙara jan hankalinki a kai. Maganar samari. Ki kiyaye. Saboda akasarin samari ba son ki suke tsakani da Allah ba. Akasari suna da wata manufa a zuciyarsu. Su shiga rayuwarki, su lalata miki rayuwa. Sannan su ɗauke miki hankali daga kan duk wani abu da kika sa a gaba. Sai ki kiyaye. Kin ji? Tashi ki je.
Baba, haka fito?
Eh, na fito Bilkisu. Zan je birni ne akan magana admission ɗinki. Akwai abokina Dr. Sabo, ban yi magana da shi. Jiya sai ya kira ni a waya. Yake gaya min cewa ya kamata in zo in kawo takardunki.
Tab, shikenan baba, zan fara zuwa jami'a kamar a mafarki.
In Allah ya yarda. Daga nan na dawo, da yake zan dawo da wuri. Gona nake so in wuce. Sai ki kai min abinci na can.
To Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin. Amin. Sai na dawo.
Gaskiya babanka ya taimaka mana fa da ya gina mana gidan gonan nan, kaga irin sai mu zo mu sha irin, ka gane, mu sha sha mu live irin ba wani abun ba wanda ya sai zo ya takura mana fa.
Eh wallahi, ai Dagus ya taimaka mana da ya mana wannan gidan gonan nan haka.
Ku banzaye ne wallahi. To in bai bari mun sakata mun wala ba, me za a yi? Me amfanin kuɗin Dagus ɗin namu?
Babba ne, kai ba ka ce wani abu fa. Allah wallahi, a shege muna nan.
Kaga da yan babes ɗin mu sai mu huta mu ji daɗi.
A me zai hana mu shiga cikin gari irin an jima ko za mu ɗan kamo ta yadda kwala kuya?
Next time, baba, next time. Don't mind, next time.
Ai da mun bari ɗan yamma ta yi sai mu shiga mu ɗebo su.
Yauwa, bari irin wajen azahar ɗin nan. Ka gane? In za mu fito siyo iya ne. Yau sai mu fice.
Congrats, Barde. Bilkisu ta samu admission.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ah.
Kai, ne murna.
Sai dai za ka ɗan jira saboda suna buga takardun.
Ba damuwa. Tunda dai ta samu ai kenan.
Gaskiya takardunta sun yi kyau, ta yi ƙoƙari sosai.
Masha Allah.
Tana ɗaya daga cikin jerin farko da aka ɗiba ma.
Masha Allah. Ka gani ma da a ce na yi karatu. Ƙarshen ta da ina da babban ofis kamar naka.
Ai yanzu ma ka samu rufin asiri. Tunda ita Bilkisun a halin yanzu da ake ciki, karatun nan da za ta shiga, wa ya san irin ɗaukakan da za ta samu a ciki.
Ƙwarai kuwa.
Kaga tun bayan barinka aikin soja, da yaƙi da jahilcin nan ka shiga makarantar manya, ai da yanzu ma ka yi digirin ka ka gama.
Haka ne. Amma ka san shi can ƙauyen namu babu makaranta irin ta yaƙi da jahilci. Idan kuma na ce zan riƙa zuwa birni, ba zan samu damar ɗaukar nauyin Ɗawainiyar Bilkisu ba. Wannan shi ne yasa. Amma alhamdulillah, kaga ita Bilkisun gashi na ta kammala. Saboda ka san duk abin da na riƙa samu akan karatun nata duk ya riƙa tafiya. To amma alhamdulillah, tun da gashi nan haƙan mu ta cimma ruwa.
Haka ne. Ai kai dama tun muna ƙanana kai mutum ne mai jajircewa akan duk abin da ka sa gaba.
Kai ya kai dai Aisha ne. Allah kaɗai ya sani ya jaki, shi yasa bai mai ƙaho ba. Ai ina jin da na yi ilimi, to yanzu da ni ne shugaban gwamnatin soja.
Ni kuma ka ga da sai kai min ministan shari'a ko.
Wannan haka yake.
A'a. Baba har yanzu bai dawo ba? Kash.
Kaga wata baby a cikin bush?
Kai, wallahi ta haɗu kuma hannunmu ce fa. Wallahi.
Kai, Raus, kawai ka faka mu je wurin mata ko ya ne?
Allah.
A to, ya za a wurin nama a jeji irin wannan lafiyayye baba?
Dama abin da muka fito nema.
To, Alaji, kawai fa abu bari.
Amma taya take ne?
Kun ga ku bar nan wajen, babana ya hana ni kula samari.
Ai ba kike kula mu ba. Mu ma kula ki. Baby, ya za a yi ne? Baba, ku riƙe min ita.
Baba, daidai kenan.
Wallahi an bata wa yarinyar kan rayuwa. Ba dan Allah ya nufa mun zo da wuri ba. Billahi lazi da basu bar yarinyar nan da ranta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'a. A'a. Ba kuka ne naka ba. Ka yi haƙuri. Kai musulmi ne. Ka ɗauki wannan muƙaddari ne a gare ta tunda ba da san ranta ba ne. Allah ya ƙara tona wayannan mutane asiri.
Su waye waɗannan mutanen da suka aikata min wannan abu?
Ina tsammanin suna hannun 'yan sanda domin tare da polis suka kawo ta bayan mutane sun kama wanda suka aikata mata.
Iyawa yana santa dan so ba sa rabewa, wataran ana nan rana ta tahowa, waɗansu suka zo ƙudirin suka rushewa, sun ɓata rayuwar ta sun yo cutarwa. Barde sai haƙuri, alasa bai kasawa. A'a, kamar zai fansa. Barde. A'a, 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 barde. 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 Barde ba zai